HBC.
HBC, HBC, HBC.
Ke gabatar muku da.
Amfanin namijin goro ga lafiyar ɗan adam. Amfanin namijin goro ga lafiyar ɗan adam. Amfanin namijin goro ga lafiyar ɗan adam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, bitter kola da harshen Turanci, amma Hausawa ana kiransa da sunan namijin goro, ya zarta goro da aka saba amfani da shi bauri ko ma a ce ɗaci. Bincike da masanan kimiyya suka gudanar a kan shi wannan namijin goro ya tabbatar da cewa yana da matuƙar fa'ida ga lafiyar ɗan adam. Misali, wani bincike da masana a sashen horar da likitoci na Jami'ar Tarayya da ke Lagos suka gudanar kuma aka wallafa a mujallar Middle East Africa Journal of Ophthalmology ya nuna namijin goro na kashe cutar glaucoma wacce ke makanta ɗan adam. Hakan nan wasu ƙwararru na Jami'ar Obafemi Awolowo da ke Ile-Ife sun tabbatar da cewa namijin goro na magance amosanin gaɓoɓi wato arthritis, kuma yadda Dr. Olayinka O. Adegungbe ya goyi bayan hakan a wani bincike da ya gudanar kuma aka wallafa a mujallar Issue of Journal Orthopedic Surgery and Research a watan Julai na shekara ta 2008. Ba shakka masana da yawa sun gudanar da bincike kan namijin goro kuma sun bayyana irin alfanunsa ga lafiyar ɗan adam. Zai yi kyau kafin kawo amfaninsa ga lafiyarmu mu duba nau'ikan sinadaran da namijin goro ke ƙunshe da su. Masanan sun tabbatar da cewa namijin goro na ƙunshe da sinadarai kamar haka: Dimeric flavonoids da lipase inhibitor da quinones da carbaryl da antioxidant da saponin da sauransu. Masana sun tabbatar da cewa waɗannan sinadarai ke sanya namijin goro tasirin warkar da cututtuka da yawa da ke damun bil'adama. Daga cikin amfanin namijin goro ga lafiyarmu sun haɗa da: Na farko, maganin zazzaɓin cizon sauro. Masana a fannin kiwon lafiya sun tabbatar da cewa namijin goro na iya maganin zazzaɓin cizon sauro wato malaria. Ko mai sauraro ya san dalili? Idan bai sani ba, to shi namijin goro na ƙunshe da wasu sinadarai da ake kira da quinones da kuma carbaryl da Turance waɗanda ke iya fatattakar ƙwayoyin cututtukan zazzaɓin cizon sauro, kamar yadda wani bincike da aka gudanar a Jamhuriyar Congo kuma aka wallafa a mujallar Medicinal Plant Research ya tabbatar. Na biyu, maganin matsalar ido glaucoma. Mun bayyana a baya cewa wani bincike da aka wallafa a mujallar Middle East Africa Journal of Ophthalmology ya nuna namijin goro na kashe cutar glaucoma wacce ke makanta ɗan adam. Na uku, inganta lafiyar huhu. Wani binciken masana ya haƙiƙance kan cewa namijin goro na ƙara inganta lafiyar huhun bil'adama saboda sinadarin antioxidant da yake ƙunshe da su. Haka na dai wannan sinadari na ƙara lafiyar hanta baya ga huhu kamar yadda aka bayyana a baya. Sai na huɗu, maganin mura da tari. Ba shakka an tabbatar da cewa wannan ɗan itaciya na da matuƙar tasiri wajen magance mura da dangoginta, kamar su tari, yawan atishawa, zafi ko ƙaiƙayin maƙogwaro. Na biyar, samar da kuzari ga ɗan adam. Namijin goro na samar wa ɗan adam kuzarin jiki ta hanyar Kawar masa da kasala ko raunin gaɓoɓi. Wani bincike da Jami'ar Obafemi Awolowo ta gudanar ya bayyana cewa namijin goro na da tasirin yaye wa mutum kasalar jiki ko kawar masa da raunin gaɓoɓi, sakamakon haka sai ya haifar masa da kuzari a jikinsa. Na shida, yana ƙara zaƙin murya. Kamar yadda muka ambata a baya cewa namijin goro na maganin mura da wasu cututtuka da ka iya shafar maƙogwaro, hakan nan yake washe maƙogwaro, muryar mutum ta fita garau. Wannan kuwa zai yi kyau ga ma'abota karatun Alƙur'ani mai girma da kuma mutanen da ke ci da muryarsu, kamar 'yan jaridar gidajen rediyo ko mawaƙa da sauransu. Na bakwai, ƙarfin mazakuta ga maza. Tun kafin mu gudanar da wannan bincike kan namijin goro, na sha ji da kunnena wani maƙocina yana cewa ko yana yawan ce min cewa namijin goro na ƙara ƙarfin mazakuta, kuma na lura ba za ka taɓa raba wannan mutum da namijin goro ba. Abin mamaki, lokacin da muka gudanar da wannan nazari kan fa'idar namijin goro, sai ga shi mun yi kaciɓis da wannan batu nasa. A nan na ƙara tabbatarwa da cewa ba shakka yana ƙara wa ma'aurata maza ƙarfin mazakuta. Ƙari kan haka, a binciken da muka gudanar kan wannan ɗan itaciya mai matuƙar amfani shi ne, baya ga ƙarin ƙarfin mazakuta, haka kuma yana sanya jinkirin fitar da maniyyi ga namiji lokacin jima'i. Sai na takwas, maganin ciwon gaɓoɓi. Namijin goro na iya magance ciwon gaɓoɓi kamar yadda wani ƙwararre mai suna Dr. Olayinka Adebunye ya tabbatar a wani bincike da ya gudanar a shekara ta 2008. An wallafa nazarin wannan ƙwararren a mujallar Issue of the Journal of Orthopedic Surgery and Research, inda masanin ya tabbatar da cewa namijin goro na matuƙar tasiri wajen magance ciwon gaɓoɓin jiki. Na tara, rage ƙiba da nauyin jiki. Haka zalika daga cikin amfanin namijin goro akwai hanawa ko rage ƙiba ko teɓa, sannan yana rage nauyin jiki. Masana sun ce yana nan aiki ne a jikin ɗan adam ta hanyar sanya shi shan ruwa akai-akai. Wannan su ne kaɗan daga cikin amfanin namijin goro ga lafiyar. Saboda haka ne ma ya sanya masana a fannin kiwon lafiya ke kiransa da antibiotics sakamakon matuƙar amfaninsa ga lafiyar ɗan adam. Saɓanin goron da ake mu'amala da shi yau da kullum, wanda bincike ya tabbatar da yana da illa ga lafiya saboda wani sinadari mai suna nicotine da yake ƙunshe da shi, namijin goro ba shi da wata illa a jikinmu. Dr. Bartholomew Burai da Dr. Emeka Amaechi na Jami'ar Binciken Magunguna ta ƙasa da ke jihar Legas sun tabbatar da cewa babu wata illa da cin namijin goro ke haifarwa ga jikin ɗan adam. Sai dai duk da haka wasu ƙwararru sun gano cewa namijin goro na da wata illa, ko da yake ba wata abar damuwa ba ce. Wata maƙala da kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya wallafa ta nuna cewa cin namijin goro zai iya hana magani tasiri a jikin mutum. Abin nufi, yayin da mutum yake shan wani maganin asibiti kan wata cuta, matuƙar yana cin namijin goro bayan ya sha maganin, to ba shakka maganin ba zai masa amfani ba. Shawarar da suka bayar ita ce, yayin da mutum ke shan wani magani da likita ya rubuta masa, to sai ya dakatar da amfani da namijin goro ko kuma ya ci goron bayan awowi 2 ko 3 da shan maganin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru, kai ma ka samu lada. Yi subscribe yanzu domin samun sabbin bidiyo.